Duk abin da kake takama da shi, kake kafafa da shi, baka wuce ba segon ɗaya Ubangiji subhanahu wataala ya zauna da kai. Kuma nawa suka zauna? Nawa matashin da matashiyar masu ci da kansu ana cikin ba daman a lokacin da suka ɗagu, al'umma suke fantsama cikin al'umma, suna yaɗa abubuwan suke sharri ne. Allah ya zo dakatar da su kamar kibta ido. Ya hau mota daga wuri kaza kan ya kai wuri kaza, an gane shi kenan, an kare shi, wani fashin shi ta kare, an kare, an kare labarin shi, ba inda za ku taba jin labarin shi. Amma lokacin da yake rayu ana wa'azi, in ma ya ga wa'azi gare ki kamar duk zazzage shi ne za a yi, yana zauwa girma zai yi wuce. Allah shi ne da mu. Da haka abin da ya shahi kafafen da na sadarwa suna ɗaya daga cikin abin da suke kashe mana lokuta da yawa. Kuma ga sanan kullum huduwa ake. Da ana fama da Facebook, aka hudo WhatsApp, hallo ya zama ta saba ta hankali. Sai a kama hira malam, a zo a buɗe wasu group wani tattaunawa ko na zantawa, a huto a fafata, a huto a yi hira, a huto a yi wane. Sai ka rasa in aka huto fafata me za fafata ne, kawai ɓata lokaci ba. Ko kuma ka samu hatta da matattakin aure ne, ga ayyuka na burjik a cikin ɗakinta, a cikin gidanta, ta tashi ta yi su, ba za ta yi su. Ta sai mai ga ita ma ta shiga ta zauna a ta surutu, ta ɗora tuwo ya ƙone. Da yawa an yi haka, da yawa an yi haka. Allah kiyaye. Kafafen sadarwar nan dole mutum mai imani sai hankali da su. Lalle akwai alheri a cikin su, amma ka tsara lokacin ka, ka tsara lokacin ka, saboda baka iya musu. Duniya kullum gaba take, kai ne zaka ba kanka tsari, ba wani zai maka. Idan ka tsara ma kanka rayuwa ta ɓangaren lokaci kaza karatu zan yi, lokaci kaza kaza zan yi, lokaci kaza kaza zan yi, kuma in na shiga wannan kafafen na sadarwa ga iya adadin muddin lokacin da zan yi, ko kuma kaza da kaza ne zan yi, ina kammalawa in huta. Wannan shine zaman lafiyar. Akwai amfani da yawa a ciki, amma kuma hatta da abin da ya shahi amfani da yake ciki, in baka yi hankali ba sai hana ka ko wani sai hana. Yanzu karatu kan an ɗora maka karatuka masu tsarin yawa, da ka koma gehe, in ma ka ɗauki karatun ka fara minti 1, minti 2, sai ka ji ka fara amma sai ka ɗan jayo Android ɗin nan, sai ka ɗan buɗe, sai ka kunna wannan connection. To dan kuma malam, ko hamma ba ka yi, barantana wani alama gingin, ba ka jin kasala, ba ka jin komi, sai kai awa 1, awa 2, awa 3, sai ka ƙare, kuma baƙin ciki ya biyo baya, lokaci ya ɓaci a banza, kuma karatun da ya kamata a ce kayi baka yi shi. Waɗannan abubuwa na ci gaban zamani ba tsaya za su yi ba, jaddaduwa za su riƙe suna ƙara ci gaba. Kai ne za ka ba kanka tsarin da ya kamata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mana tawfiki. A nan wata kissa da wani yake ba da, yake cewa marra ahadu salafi bi shababin yal'abu. Wanda daga cikin magabata ya zo wucewa wajen wasu matasa ana wasa wasa, kuma ga sanan kala kala, wasu wasan bul za a riƙe haka fa kawai, wani dutse mai wani ƙarfe mai yauni kawai, wai a keɓance wani waje, wai zuwa ake wai ana wannan. Wasu abin da ya shahi ƙwallon ƙafa ne, wasu abin da ya shahi kaza ne, ga sunan abubuwa shagala masu tarin yawa. Lokacin da ya zo matasan nan suna wasa, fa'iza bihi yara shaban yanzu ilai wa yabki. Ga su matasan suna wasa, ga wani matashi a gehe, shi kuma yana kallon sai na kuka. Waɗannan abubuwa idan ana ambata maka su sai ka yi mamaki. Wallahi idan aka samu mutumin da ya san abin da yake a cikin rayuwa, wannan ba wani abu ne. Ba zan manta wani abu da na gani ba tare da wani, Allah mashi cikawa, wani matashi, Allah mashi rahama, ya rasa sallar la'asar a jami'i. Wallahi na same shi a tsugune na kuka, yana kuka. Kai yanzu idan mutum yana sallah gani yake adi jiddan, kawai ba komai ba ne ba, bal hasali ba dama yayi niyya kai same ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya rasa sallar la'asar, A jami'i. Me mazan labarin misalin shi? Kamar mutumin da ya rasa komai shi a rayuwa. Ka kadarta shi, ka yi imagination da cewa kana da gida da matanka da ɗiyanka da duk wata kadararka da wasu kuɗaɗenka da ka tara a rayuwarka, ka koma ka ga cewa sun ƙone. Alamar misali rashin mutum ya rasa sallah cikin jami'i kenan. Talasa. Kamar ka rasa komi ne. Yanzu kana da nidan nan wayan nan, za a zo ƙarhe 1 bayan nubala, za ka samu wannan tarihin waɗannan mutanen azubi haka. Saboda sun san me ke cewa lokaci. Mutum ne zai shiga ban ɗaki, sai ya ba ɗan shi littafi daga nesa, ɗan ya riƙa karanta littafi yana ɗaga murya, shi kuma baban yana cikin banɗaki yana saurara, saboda lokacin da banɗaki ke ta banza. Ɗan Sokoto. A lokacin da ake tambayin shi littafi 32 rubuta, shi kuma shekarar shi 30 a duniya. Yana nan za ka yi da rayuwa, yaro ɗan ƙararrami bai wuce 30 da wani abu. Me suka yi? Amfana suka yi da lokacinsu. Daga cikin bayanan da yake cayi, hatta da Facebook bai jima da sani shi. To kai yanzu lokacin da muke Facebook da WhatsApp da TikTok, ka haɗa su waje guda, a ce a wannan karatu ne kake. Ha, shikenan. Ai an kare mana al'allama fahm. Allama ma ba na wasa. Ba lokutan ne gaba ɗaya mun ɗauka mun zuba su a wannan. Yanzu Alƙasum a nan ya taɓa zuwa nan jami'a da muka. Ya taɓa zuwa ya suka yi wani karatu na da shekara kamar 4 zuwa tala ya kai shekara kusan 5 ko 6. Lokacin da suka zo ma irin baƙi sun zo, shi yana cikin ɗaki karatu yake. Yana cikin ɗaki karatu yake. Babu ana ta gaishe gaishe, an zo lafiya, wane ne, wace ce, a babu wannan. Lokacin shi ya san abin da zai yi. Duk mutumin da ya kyautata amfana da lokaci, wala lokaci yana kamar yadda yake. Wannan bawan Allah yake cewa ya ga wani matashi a gefe na kuka. Yace fa zanna hadha ar-rajul, sai wannan magabacin yayi tsammanin cewa wannan matashin, anna hadha shab yuridu al'aban ka al'abi, kaman ya rasa wani abun wasa irin na waɗannan mutanen, shine shiga cikin halin damuwa. Fa qala lahu ya bunayya, ya ce yaushe ya dan dana, a turidu an ashtari laka kallabi indahu, kana so in saya maka irin abun wasan da yake hannun waɗannan abokan naka? Kala, sai wannan matashi yake ce mashi, ya ce abuki, yake cewa idan afwan, yake ce mashi, matashi yake ce fa qala hadha shabu mali hadha abki, ya ce ba wannan bai san kuka, mali hadha abki. Qala rajul, sai wannan mutum yake tambaye shi, idan lima tabki, me yasa kake kuka? Qala abki anna haula yaf'aluna ghayra ma khuliqu lahu. Yace ina kuka ne saboda waɗannan mutane suna aikata wasu ayyukan da ba a halicce su ba don yin wannan ayyukan na wasan. Wannan shi ne damuwar shi. Yake ce mashi alam yasma'u qawlan lahi azza wa jalla muwabbihan ahlan nari. Wasu waɗannan matasan ba su ji ba faɗar Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da Allah yake ƙwarawa ‘yan wuta, afa hasibtum annama khalaqnakum abasan. Allah zai ce wa ‘yan wuta, shin kuna tsammanin mun halicce ku ne haka nan kawai dan wasa? Wa annakum ilaina la turja'una, baka komawa zuwa gare ku. Lalle tabbas Ubangiji subhanahu wataala bai halicce mu ba dan wasa. Ya da kyau san wannan. Shine fatahi sharrajul, sai wannan mutumin wanda yake tambayar sai mamaki min husni jawabi hadha shab, kyakkyawar amsar da wannan matashin ya bani. Fa qala lahu, sai wannan lattijo ko a ce ɗaya daga cikin magabatan nan sai yake tambayar wannan yara, ya ce izni ya bunayya, ya ce ɗana ibn wa'azi. Fa qala shabu, sai wannan matashi yake cewa shi wannan mutumin, ya ce fama duniya bi baqiyatun li hayyin wa ma hayyun ala dunya bi baqi. Shikenan ya ce mashi fama duniya bi baqiyatun li hayyin, duniya ba ta kasance mai wanzuwa ba ga wani rayayye. A ce ga wani mutum yana rayuwa, duniya za ta wanzu ta ci gaba da zama saboda wannan mutum ya ci gaba da rayuwa, babu wani. Ya ce wa ma hayyun, babu wani rayayyen da ala duniya game da abin da ya shafi duniya bi baqin, wanda zai saura, babu wanda zai saura.
Kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajhu. Komai zai halaka, komai zai zama tuba shi. Wannan shine matashin bayanin da yake yi wa wannan latijo. Anan kuma malai yake cewa inna marhalata shababi qad takunu mi'natan wa niqmatan. Lalle rayuwa ta matasa za ta iya zamanto maka ni'ima, za ta iya zamanto maka azaba. Idan ka sa lokutan ka cikin abin da ya kamata da sanin dacewa, to tabbas za ka rabauta. Idan ka sa lokutan ka a cikin ayyuka na banza, to tabbas za ka yi nadama. Wanda wannan nadama kuma duk lokacin da ya shige ta, lalle tabbas ya rayuwa ta riga ta baci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin mutane guda bakwai waɗanda yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutane guda bakwai da Allah zai sanya su ƙarƙashin inuwa al'arshe shi a ranar da babu wata inuwa sai inuwa ta Allah. Manzo ya ambata daga cikin su shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya taso a cikin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama to duk wani aiki na bautan Allah ku ne gaba gaba, baka wasa, baka ƙasa a gwiwa, bautan Allah kana tsaye akan wannan abin kyam. Shedanci ne mutum ya riƙa cewa ai in baka yi ba yanzu za ka yi ƙara'i a gaba. Wannan kuɗuba ce ta shedan, kuɗuba shedan ce. Wallahi duk mutumin da ya zama na Allah yana matashi, to inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozartar da ladan wani su kyautata. Laraba suna cewa man shaba ala shay'in shabba alayhi. Duk mutumin da ya taso a cikin wani abu, to da izinin Allah sai ya tsufa akan wannan abu. Ka tsaya ka jajirce ka bauta wa Allah subhanahu wataala, kar ka yarda duniya ta yi wasa da kai. A tayyarat wanda suke yawo a yanzu suke jan matasa, kar ka yarda wannan abin ya ja ka. Tsaya ka yi abin da ya kamata tun a lokacin da ya kamata. Allah shirye da mu. To lalle tabbas daga cikin waɗanda Allah zai sa cikin wannan inuwa akwai matashin da ya zama to ya tashi a cikin bautawa Allah subhanahu wataala. Sannan a matsayin ka na matashi, ka yi ta'ammuli, ka lura da faɗar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iqtanim khamsan qabla khamsin, ka muru ka ribauci abubuwa guda biyar kafin wasu biyar ɗin su. Na farko, hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Yanzu muna raye, tabbas nan da wasu lokuta kuma zai zamanto a ɗauki wannan, a ɗauki wannan, a ɗauki wacce, har a kai matakin da babu kowa ya koma zuwa ga Allah. Kada ta shekara 100 masu zuwa a nan gaba, ina ƙuruciyarka take? Babu. Kai da kanka ka ma wuce khabaru kana, saboda labarin kama sai an dage za a samu. Ka tafi ka shuɗa, sun ma'an sha'ana min ba'dihim karnan akharin hukumin akharin. Sannan Allah yake cewa za mu raya bayan su wasu ƙarni na daban. Fatilka buyutuhum khawiyatun bima amilu. Ga gidajen nan ka Allah ya gano fiha, kaman ba zauna ba. Ga gidan Alhaji wani kaman ba shi ba. An yi kasafi, an raba gado, an daddatsa, wani ya huɗu kogo shi daga waje kaza, wani ya huɗu daga waje kaza. Ina Alhaji wani ne yake? Babu shi. An wuce, ya zama labari. To waɗannan abubuwan da muke gani suna tafiya. Yau ka ɗauko wani ka ɗora saman stacin ka, ka ɗora mashi hawaye, wani ya mutu, Allah mashi rahama. Ka sani cewa gobe da jibi naka ne ko naki za ko na abu ne mai sauƙi, kuma wani abu ne wanda yake baya da wani mudda, bai da wani ajali, bai da wani iyaka da zaka ce dole sai ka kai lokaci kaza. Ku yanzu kuna cikin ƙuruciyar ku ne, dole ku yi abin da ku ga dama. Wannan kuɗi ba shi ne. Shigowa duniya ba tare kuma muka shigo ba, kuma haka idan aka tashi wuta ba tare da mutu ba. Kuma dan wani ya riga ya wani shigowa ba shi ke nuna kan cewa dole riga ya shuta. Daga sai ka a hida sai ya mutu ya barka. Wannan shi ne ƙalubalen da yake jiran kowanne ɗaya daga cikin mu. Kuma la mafara, babu wajen gudu, babu makawa, abu ne wanda yake tabbatacce kuma zartacce kuma kamar an yi an ƙare.
Allah ta muke mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sihhataka qabla saqamika, haka kuma ka amfana da lahiya da kake da kahin rashin lahiya. Ga wani cikakken mutum malam kyakkyawa a tsaye, amma yau da Allah gashi nan a cikin kura sai an tura shi, ko kuma gashi nan a ɗaki a kwance, murgina shi yana ɓangaren dama, a ɓaida shi ɓangaren hagu sai an mashi. Waɗannan duka abubuwa ne wanda suna gitowa a cikin rayuwa. Wanda ka gan shi a cikin wannan yanayin a wasu shekaru baya, ko la'alla ma a satin ma da ya wuce, bai taɓa tsammanin cewa ba zai tsinci kanshi a irin wannan yanayin, amma ga shi a ciki. Damar da Allah ya baka na lahiya, ka amfana da shi kafin rashin taimako. Wa faragaka qabla shughlika, haka ka amfana da dama da kake da na lokaci kafin rashin lokaci ya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shababaka qabla haramika, ka amfana da ƙuruciyarka kahin tsufa ya zo maka. Tabbas yana zama. Kana rayuwa a hankali, ana cewa ku ne samari, ku ne wane ne, ku ne wane ne. Ana cikin haka, ana tahiya yau da gobe, sai ka ga kurkura ta fara liƙowa. Tun kana ƙoƙarin ya za ka kare ta, kar ta hutu, kar ta bayyana, a riƙa cewa suwa ne an tafi. Haka har ta kai matsayin da za ta ammama, in kanka ne, in gemun ka ne, in menene ka ne, za ta zo ta haɗa shi ga baki ɗaya. Washta'alatil lihiyatu Shayba, washta'ala ra'su Shayba, wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo maka. Ko fura kenan. Ga ta nan tana bayyana alama akan cewa lalle a tahiya kiyama kan ko kun yi nisa. Ƙwarai da gaske. An yi nisa. Ana tahiya haka. Fatarka da kake gani, duk wanda ya kalle ka a yanzu matashi, wani kyau. Sai ga fatan nan ta fara naɗewa, ta fara haɗewa cikin juna. Kaga duk kayi ba ka tamu kimala, duniya ta yi wasa da kai. Yau da gobe kenan. Allah kiyaye. Da Allah ƙara mu. Ba komai ba ne ba, amma dai rigima kutila al-insanu ma akfara. Wa shababaka qabla harabika, kar ka yarda kuruciya. Yanzu wannan rayuwar da kake, rayuwa kake a nan a cikin site ɗin nan da al'umma da kake rayuwa tare da su, kai ƙoƙari matuƙa har ga Allah ka zama mutum. Saboda ni can da Annabi Ibrahim yake cewa waja'alni lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya ni akan halshen gaskiya game da wanda za su biyo baya. A ce an yi wani wani a nan, bawan Allah ne mai ƙoƙarin bautan Allah, ba wannan kake ba, amma ambatan wannan tilka bushra ajilil mu'min au kama qala sallallahu alaihi wasallam, bushara ta farko kenan. Haka kuma idan ya zama to bannan akai, shi ma sayuzkar, za a mace shi ce suwa ne, ai an zo da shi ne a gudu ka a tele a wani ne wannan kaza ne, an san ba kwa jin has lokacin da aka zauna ba abu baki, ko a lokacin da aka yi jami'a abu baki. Mutum karya tarihi, a tarihi suke cewa la yarham, suka ce tarihi bayya jin kanka, abin nan da kai sai an wani daga kamar alheri, kamar an mutu wanda yake da alheri. A tarihi la yarham, kar ka jannasa, kar ka bata, ka lalata takardun rayuwarka. Wannan shine jan hankali da manzon sallallahu alaihi wasallam yake mana cewa shababaka qabla haramika, sai ce wa ghinaka qabla faqrika. Haka kuma in Allah ya baka wadata, ka amfana da wadatan cikin neman yardan Allah kahin talauce ne. A ce wani ai tsohon Alhaji, su Alhaji wani a garin nan da ana maganar kuɗi su ne gaba. Ya yi ƙarfin miliyan 100, amma yanzu jika 100 tana nema ta gagare shi ta gagare shi. Jika 10 tana burge shi. Duniya ke. Abu ne mai sauƙi. Da aka mutum ya amfani da damar da Allah ba shi kahin shi damar yanzu. Malaka ta qala ulama wa fi hadha alhadisi, a cikin wannan hadisin tara zaka ga hirsuhu sallallahu alaihi wasallam ala shabab al-umma. Manzon sallallahu yana da kudayin jan hankalin matasan wannan al'umma akan cewa su tsaya su yi abin da ya kamata tun a lokacin da ya kamata kafin dama ta kuce musu.
Wannan da iya daga cikin abubuwan da wajibin mutum ne ya riƙa lissafawa kanshi da kanshi. Daga cikin abubuwan da suke cinye lokaci bayan abubuwan da muka ambata a baya, akwai tarbiyatu shababi ala hadari wal matsala. Zaman banza, zaman banza, babu aikin duniya ba aikin lahira. Haka kawai ka zo ka miƙe ka zauna. Da aka magana ka ce kai HD yanzu kuma ba ka sosai. Inda ka samu sati guda ka huta, to tashi, fantashiru fil ardi, kakkai wasa, wabtagu min fadlillah, ka nema daga farlan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tashi, duniya ba gidan zama ba ne. Babu wani lokaci mai suna lokacin hutu a duniya. A duniya ha alhayatu kifa, rayuwa gwagwarmaya ce, karkai wasa. Amma za ka samu matasa la siyama yanzu lokacin hutun nan, sai a ta zama malam, ba aikin bari ba aikin baki, kuma ku ce ku kun rena gona ba za ku tafi ba. Kuna gama tsoho da yake zuwa ma duk wahalar da kai shi ne. Iya waye wanda Allah baka na karatun da kake, ya kamata a sanya karatun a cikin abin da za a yi noma. Akwai dabaru da dama wanda ya kamata a yi a ga amfanin abin da ake noma. Iya da kyau ƙwarai da gaske mu kula da wannan. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su akwai at-tashkiku fil aqidati sahiha. Daga cikin abin da ake a cinye wa matasa lokaci, akwai sa musu shakka a cikin aqida ingantacciya, wanda kuma a yau shine abin da ake da'amawa. Za ko wata akwai wani shahi a saman Facebook wanda kullum rigima ne ake, kullum rigima ne ake, kuma rigimar da ake ba a samun halli, ba a kaiwa zuwa ga a samu matsaya, babu. Kawai wani ya feso shubuhohi, wani ya feso shubuhohi, kawai sai a watsi haka. Ka sa mai ganka, ka ɓata lokacin ka baki ɗaya, kuma ƙarshe ka tashi da shubha. Abinda kake kai yarda kake bauta wa Allah da shi, an sabke ka akai, ko kuma alal aqal an sa maka shakka kai shi. Wanda kuma da manufa ake wannan abu, ba haka ake shi. Daga cikin abubuwan da yake cinye lokacin matasa akwai al-ittisalatu bainal jinsayn, kira tsakanin ƴan mata da samari. Ƴan mata ko kai flirt, ko kai wane ne, ko waƙe, kai ta fafata, kai ta fafata. Kuma ƙarshe mafi yawa sai ka ga ba a cika samun wata natija ba. Kai kan wahala ce. Allah wahala ce. Allah kiyaye. Wannan shi ne daga cikin abin da yake bata lokaci. In sama wata, in sama wane ne, ai tai, ai tai, malam. Ba a gajiya. Daga wani waya a hannun shi kowane lokaci mai zan yake rubutawa. Ana aikowa yana aika, ana aikowa yana aika. Wani kuma kira an yi raɗi sai awa 2 yana tafi. Awa 2 nan da wani abin da kai zai amfane ka ko na minti 10 ne da hima ka ne. In kun fahimci juna sama sama kawai halas a bari har idza waqa'atil waqi'a an tashi. Sannan daga cikin abubuwan da suke kashe lokaci bayan waɗannan abubuwa da aka ambata akwai ashababu wal batala, matasa da zaman banza, wannan akwai shi. Sannan daga cikin abubuwan waɗannan akwai an ya'isha shab jismihi wa badanihi wa aqlihi. Kaga mutum yana rayuwa kawai shi abin iya abin da makura abin da ke kulawa kawai gangan jikin shi, kar abu kaza ya taba shi, rigar shi dole ta zama iri kaza, dole ya zama to takalmin shi iri kaza, kawai shi abin da ya dame shi kenan. Ya bata lokutan shi gaba ɗaya wanki, guga, wane ne, baya wasa wannan ɓangaren. Duk ya kashe lokacin shi a cikin waɗannan abubuwa. Shi ne so yake in ya mutu a gaishe fes. Ya ɗauki wanka haka yake so kowane lokaci. Yawa abubuwa suna da yawa. Kulasan magana ba na son wuce awa guda, awa guda ko ta cika. Kulasan magana shine balil insanu ala nafsihi basir. Kowa ya ba kanshi da kanshi alƙalanci. Ni na san kai da kai ka san kanka. Ka tsaya ka ba kanka raskwana tun yanzu da muke da damar da za mu iya raskwana.
Mu yi ƙoƙari matuƙa mu ga cewa mun amfana da lokutan mu cikin neman yardan Allah subhanahu wataala, sannan kuma da ƙoƙarin neman abin da zai kore wa bakin mu kuda, kamar da Bahaushe ke cewa. Ka rayu a cikin nutsuwa yadda za ka samu ka bauta wa Allah subhanahu wataala. Ba ta lokaci ba namu ba ne. Lokaci shine mafi tsadan abin da muka mallaka. Mu yi ƙoƙari matuƙa mu amfana da abin da Allah ya kurta mana na rayuwa a cikin shi. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwar mu albarka, kuma Allah subhanahu wataala ya samu ni ƙarfin zukatan mu aikata ayyuka managarta wanda za su samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Bi qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.